Akwai yiwuwar gagarumar rikici za ta iya ɓarkewa a shekarar 2027, wato shekara ta 2027 mai zuwa, wacce za a gudanar da babban zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya, zaɓen gwamnoni da kuma zaɓen shugaban ƙasa. Rikicin nan dai zai ɓarke ne ko da a ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya koma ko kuma a ce Peter Obi ya ci zaɓe. Dama ni a lissafi na ba na kawo Atiku a matsayin wanda zai ci zaɓe, sabida Atiku capacity shi yana da capacity sosai, amma ba na tunanin zai ci zaɓe sabida waɗannan hujjoji. Na farko shine Peter Obi da Atiku sun samu kusan ƙuri'u ɗaya a wancan shekaran da aka yi, sannan kuma a wannan shekaran Peter Obi ya haɗe da Kwankwaso, wanda idan aka haɗa capacity Kwankwaso da na Peter Obi, akwai yiwuwan cewa zai iya wuce Atiku. A gefe guda kuma akwai mutane da yawa da da suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu wanda yanzu ba za su zaɓe shi ba, wanda kuma za su iya zaɓen Peter Obi kila. Wanda kuma haka yake nuna da cewa zai ƙara wa Peter Obi dama. Duk da cewa Tinubu muna sa mai rai zai iya wucewa, amma dai idan har ya wuce akwai rikici, sannan kuma idan dai Peter Obi ma ya wuce akwai rikici. Me yasa na faɗa haka? Na farko dai shine idan har Tinubu ya wuce, in har Tinubu ya ci zaɓe, zai yi Peter Obi zai ce an mai maguɗi, sannan kusan Inyamurai da ma sauran Kiristocin arewa maso arewa ta tsakiya, wato kamar Kiristocin Jos, Kaduna, Jos da kuma Nasarawa da ma sauran wajeje kamar haka, za su fito su yi zanga-zanga. Haka zalika duk magoya bayan Peter Obi a kudu za su fito su yi gagarumar zanga-zanga, sannan kuma masu kamar influencers na kudu za su fito su yi munanan maganganu wanda zai tayar da hankali, wanda kuma influencers ɗin nan sun riga sun saba, kamar su Very Dark Man da kuma Sowore, wanda kuma wannan zai sake tayar da hankalin mutane, sannan kuma za su iya jagorantar zanga-zanga wanda zai iya fin na EndSARS tsanani. Sannan kuma a gefe guda 'yan Kwankwasiyya mun riga mun sani yawancinsu mutanen banza ne da kuma 'yan daba, wanda kuma hakan zai iya sa su ma ɗin su fito su yi zanga-zanga, su fara kone-kone ko kuma fashe-fashen kayayyakin more rayuwan da al'umma ne suke morarsa. A gefe guda kuma 'yan kudu za su fara kira da a raba ƙasar saboda musulmi ya ƙara cin zaɓe da wasu abubuwa makamantan haka, musamman Inyamurai da kuma magoya bayan Peter Obi. A gefe guda kuma idan har Peter Obi ya ci zaɓe, nan ma fa wani rikicin za a yi. Menene yasa na ce haka? Ko da a ce 'yan arewa ba su fito sun yi zanga-zanga cewa Peter Obi kaza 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 ba, za a samu abubuwa kamar haka. Na farko shine Peter Obi shekaru 3 na farko da zai yana mulki, zai yi ƙoƙari ne na cewa ya gina yankinsa na kudu domin shirya raba Najeriya gabaki ɗaya, wanda kuma idan aka raba Najeriya akwai abubuwan da za su faru da arewa kamar haka. Na farko shine akwai abubuwan tsadar rayuwa, saboda duk wasu abubuwan manyan injina na kamfanoni da ake shigowa da shi ana shigowa da su ne daga kan ruwa, wanda kuma Najeriya kan ruwa, iyakokin ruwa da yake da Najeriya take da shi yana gefen kudu ne. Arewa ba ta da wani iyaka da ruwa, wanda yake nuna da cewa arewa ba za ta iya shigo da kaya daga waje ba har sai ta dogara da kudu, wanda kuma a kudu a lokacin zai zamanto ƙasa ce daban, ƙasar Biafra, wacce kuma suke riƙe da power da ba za su bar arewa su shigo da abu ta kan ruwa ba, wanda zai durkusa da tattalin arewa ga baki ɗaya. Abu na gefe guda kuma duk kamfanonuwa da ake buɗewa ake shigo da kayayyaki, kamfanonuwan kuzaniya, kamfanonuwan shinkafa, kamfanonuwan abubuwa da dama, duk kayayyakin nan da kuma motoci da ake shigowa da su, duka ana shigowa da su ne ta kan ruwa. Duk wani motan da ɗan arewa zai siya da kuma kamfanin da zai gina da kuma wasu abubuwa makamantan haka, har da ma zinc da kuke rufin kwano gabaki ɗaya da menene kayan gine-gine, ana shigowa da su ta kan ruwa, za su yi matuƙar tsada saboda 'yan kudu ba za su bari a shigowa da su ruwa ba. Idan kuma za su bari a shigo da shi, dole sai an biya biliyoyin kuɗaɗe su bar wannan harkan ya ci gaba, wanda kuma 'yan arewa za su yi tunanin wannan, za su ga Peter Obi ya fara shirye-shirye na kamar raba Najeriya, wanda kuma a gefe guda idan har ya zamanto cewa 'yan arewa suka fahimci wannan, za su tayar da rikici wanda zai iya kaiwa ga rikicin juyin mulki ko kuma ma daga ƙarshe ma ya kai ga rikicin civil war. Ko kuma a gefe guda shine Peter Obi bare ce zai raba Najeriya farkon samun mulkin da ya yi ba. Abin da zai yi shine sai ya fara gina kudu Da kuma shirya karɓar gwamnatin Biafra na shekara 3, wanda kuma bayan ya yi wannan zai yi raba Najeriya a shekara na huɗu, wanda za a lokacin ya zo daidai da lokacin zaɓe, wanda shirye-shirye ne na ya san cewa ba zai wuce zaɓe ba, don haka zai raba Najeriya domin ya ci gaba da mulki a yankin kudu. Wannan harsashe ne kawai, ba lallai ya tabbata ba, amma akwai yiwuwa mai ƙarfin cewa zai tabbata, musamman yadda ake ganin cewa bai taɓa nisanta kanshi da 'yan Biafra ba, sannan kuma musamman yadda yake ganin cewa 'yan arewa muna da bambanci, sannan kuma yadda 'yan kudu suke ganin cewa su kan su fa ba wai ma yawanci wasu suna ganin cewa su ba ma Kiristoci ba ne, su kamar Yahudawa ne da kuma wasu abubuwa makamanta haka, da kuma ganin cewa da suke yi da sun sha faɗan cewa arewa ita take sa Najeriya take ƙara ci baya, don haka duk abin da za su yi wajen raba arewa, wajen raba Najeriya da arewa za su yi, ya zamanto cewa sun kafa ƙasarsu mai zama kansu. Wannan yake nuna da cewa ko ma waye ya ci zaɓe, akwai rikicin cewa za a yi rikici. Sai dai a gefe guda, idan har Atiku ya ci zaɓe, to za a iya zaunawa lafiya, amma shine Tinubu ba lallai ya bari Atiku ya ci zaɓe ko kuma a ba da mulki ba, kasancewan shi ma mutum ne mai matuƙar son mulki. Ba na goyon bayan mutum ɗaya a cikin mutum ukun nan da na lissafa, duk da cewa ni ina da ra'ayina a nawa zuciyar, amma dai a nawa harsashen, ko Peter Obi ya ci zaɓe ko Tinubu ya ci zaɓe, akwai yiwuwan cewa za a yi rikici, musamman ma idan Peter Obi ya samu gagarumin zaɓe, ya samu gagarumin vote, wato ƙuri'u masu mugun yawa. Idan bai samu ƙuri'u masu yawa ba, babu maganar rikici, saboda mutane sun san cewa bai ya riga ya faɗi tun farko. Amma muddin ya samu ƙuri'u masu yawa, to tabbas fa akwai rikici da za a yi, wanda kuma rikicin nan manyan wanda za su hura wutan shi shine akwai yiwuwan Sowore ko kuma su Very Dark Man da manya-manyan 'yan jaridu na kudu, wanda su ne suka jagoranci abin da ake ce mai EndSARS da aka yi baya, da kuma sun sha jagorantar zanga-zanga. Me ra'ayinku? Zan yi wani bidiyo akan kuma yacce ƙasar za ta kasance nan gaba.